2023 na fara wannan bege na. 2023 na fara yabon da. 2023 na fara yabon mai daraja. Allah yarje min in dinga bege ne kullum. Banda masoyi da ya wuce ɗan Amina. Ni dai fata na bai wuce in samu dama in rinƙa yabon ɗan Amina kullum shine a gabana, ni bani fashi ko canzawa. Allah karɓa min roƙon da zan yi a yanzu. Ni dai fata na ka saka in gan shi ko da a cikin mafarki na ne zan yi farin ciki. Farin ciki ne zan yi ko da yaushe ina tuna wannan mafarki, ba zan yi ƙunci ba. Allah yarje min in riƙa yin begen nan dai. Allah taimaki Aliyu Muhammad Tunga. Ni dai fata na, ko in ce burina, shine in yabe shi. Ɗaha ɗan Amina shine a gabana. Allah zaɓa min zaɓi da ya fi alkhairi. Ni na gan cewa alkhairi ita ce wannan. Yabon ɗahan nan bana iya canzawa dai. Ya Allahu dai ka karɓa min wannan roƙo. Ka taimake ni domin in rinƙa yabo nai a kullum, domin shi nake gani gabana. Soyayyar shi ai ta riga ta shiga jini na jikina, kuma ai babu fitarta. Ya Allahu ni dai ka taimake ni, ni dai in rinƙa yabo nai a kullum, domin na san na riƙa hanya wacce zan ƙetare dai ne. Siraɗi na san ba za ta yi min wuya ba in dai har na riƙa begen ɗaha a kullum. Ya Allah ka taimake ni in zan wani dai a cikin masoyan Amina in dace. Dukkan mai sonsa ni kan ba za na ƙi sa ba. Dukkan mai ƙinsa ni ko ba za na so shi ba.